Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Jimina. Jimina.
Ko malam, kai, haba, ni wallahi haka wani tsorata ni wallahi.
Ni ne, ba wai malam ba ne, ba wani ba ne.
Haba, ina ji da abin da ke damuna na da zaka zo ka addabe ni. Me da Allah, malam?
Abokina, me yake faruwa ne? Na ga kai wani tagumi ne, sai ka ce wani wanda aka tsallaka ka. Ko an ce za a yanka ka ne gobe?
To ba dole in yi tagumi ba? A ce rake an ƙara mai kuɗi, manja an ƙara mai kuɗi, wake an ƙara mai kuɗi, alkama an ƙara mai kuɗi. Yanzu ta kai abin da zan ci ma a ciki na da ni da iyali na wuya yake.
Kai, aboki ne ƙasar ne. Yanzu rayuwar aboki ne sai addu'a. Masara, gero, maiwa, wake, komai da komai da ka sani yanzu ya ƙara kuɗi. Mu kanmu masu kuɗin ma muna ji a jika. Amma aboki na, taimako ɗaya zan iya maka.
Wanda taimako? Ai ni kawai taimako ɗaya da zaka mun, ka ce kawai ga 2,000 yau a gidana in je a girka abinci mu ci da ni da mai ɗaki na, shine na san ka taimake ni.
Kai, gaskiya yanzu kuɗi sun yi nisa. Hanyar 2,000 gaskiya tana da nisa. Yanzu taimako ɗaya zan iya maka. Da Allah maza ka bi hanya can wurin 'yan itace, akwai shagon Jamil mai provision. Ka je wurin nan, yana na ga yana ba da bashi, yana ba talakawa bashin kaya. Ka je ya baka bashin taliya ko fulawa inda ne za ka ɗan sarrafa a ci da iyali. Iya taimakon da zan iya maka kenan. Kaga tafiya ta, abokina, na baka lafiya.
Aikin banza, aikin wofi. Ni wannan magana ma da ka bata mun, da ka faɗa mun kai, ka bata mun rai. Let's go! Ka ce wani in je in ci bashi, na ɗauka ma za ka ɗibo 2,000 ne ka ce gashi ai abinci a gida. Rayuwa kenan, a ce wai naka yana da shi amma ba zai taimake ka ba. Fi sabilillahi, san zuciya yayi yawa, ba za mu taimaki kanmu da kanmu ba. Ta yaya za mu fita daga wannan masifar da muke ciki? Aikin banza, aikin wofi. To ya na iya haka dai, zan je shagon Jamilu nan neman bashi.
Kokari fa, irin taimakon da kake ma talakawa, gaskiya a wannan zamanin samun irin ku yana da wahala. Saboda taimakon da kake ma talakawa, ni kaina jama'a unguwa suna shaidawa fa. Kaza da kaza, duk abin da yake faruwa ko ina ka je zaka ji ana labarin shagon man Jamilu.
Wato ka san wani abu?
A'a, ina jin.
A rayuwar yanzu ya kamata a ce masu hali su ringa taimakawa talakawa waɗanda ba su da shi. Taimakon ya zama na dole ne. Yau wani zai zo ya ce yana buƙatar kaya, ka bashi kayan masarufi, kayan abinci.
Gaskiya ne.
Idan ka ce ka hana shi, za ka duba yanayin yadda rayuwarsa take ciki. Wani ya fito ne tun da safe bai samu abin da zai ci ba, balantana iyalinsa. To taimakon na dole ne ya sa muke.
Yawwa man Jamilu, ba komai yasa na kira ka nan gefe ba. Ka san saboda mutane, halin dan adam sai a hankali. Saboda sa ido da munafunci, da Allah da Annabi man Jamilu, taimako nake so ka mun. Wallahi yau da ni da iyalina har yanzu ba abin da muka ci, ka san rayuwa. Kuma wallahi na tashi na waye gari ba ni da ko sisi. Shine na ji an ce kana taimako, kana ba mutane bashi. Ka taimake ni da taliya ko leda biyu ko kuma makaroni, duk wanda ya samu a ciki.
Ka san mu muna ba da kayan shago bisa ga wanda muka sani. Matuƙar ba mu san ka ba, ba ma ɗaukan dukiya baka. Kaga ni ban san ka ba, ta za in baka?
To man Jamilu, ai ni din ba wani ɓoye ba ne. Ni abokin Usaini Naira yayi ne.
To ba damuwa, tunda ka ce Husaini Naira yayi ka san shi, bari zan baka. Amma dan Allah idan ka samu kuɗin nan, dan Allah ka mu, saboda wallahi akwai bashi ma na mutane da yawa, kuma ina so ranar Alhamis zan tafi Kano sabon kaya. Dan Allah kamar yadda na ɗauki wannan abin na baka hannu da kai ma idan ka samu.
To man Jamilu, na gode.
A ba damuwa.
Man Jamilu, kamar yadda ka cika wannan alƙawari ka bani wannan bashi, to in Allah da ni ma daga na samu zan kawo ma. Ko man Jamilu, bugu da ƙari, da za a dinga samun 'yan kasuwa irin ku masu sai da kayan masarufi suna irin wannan taimako da kuke yi, wallahi da duk wannan masifan da muke ciki da tuni Ubangiji ya yaye mana ita.
Karka damu, wannan daman taimako na ne, na saba. Karka damu. Bangaren wannan kaje, ni dai alkawarin da muka yi da kai, ni da kai, ba sai duniya ta ji ba. Idan ka samu kuɗin nan ka kawo, ka karɓo ka.
To shikenan man Jamilu, na gode.
Shikenan, a huta lafiya.
Salamu alaikum.
Alhaji Hussein naira yayi ya na ganka a firgice.
Allah ya sa dai baka bashi ba.
Mene?
Na Balaraba ya zo nan zai ci bashin taliya.
Waye kuma na Balaraba? Waye na Balaraba?
Yana nan wani za ka gani da wata yar dara da wani rigan atamfa yake na mai na wasu.
Ya zo ya tambaye ni bashi, na ɗauki makaroni na bashi. Lafiya dai ko?
Ai ban so ka bashi ba. Ai na mai kora da hadisi, ya zo neman taimako guri na ne. Ka san talakawa nan wallahi mungun taurin bashi ne da shi. Ai da baka bashi ba.
Dan Allah fa.
Ina, ai ba biyan bashi ai.
Ai ban sani ba.
Kai. To yanzu gaskiya ni na san ya ce maka Alhaji Hussein ne rayi ne ya ce a bai.
Eh, kware da ya zo haka ya
To muddin kana son kuɗin ka fita, wallahi dai ka haɗa da hukuma, bashin bai na ci ba zai biya.
Kana ganin idan na haɗa shi da hukuma zai biya ni kuɗi? Ai ka san ni zan yi taimako kowane iri, amma akan ₦10 in ta makale zan iya yi duk abin da zan yi.
Akwai mutumin da ya gagari hukuma ne?
Gaskiya ne wannan.
In ka ga mutum ya kwana lafiya, wallahi hukuma ba ta neman shi.
Ai ko bai san ni ba. Ni zan ɗau mataki.
Mili shine mafita. Na gode ka ga tafiya ta.
Rayuwa kenan, mai son naira ba ba.
Na gode, gode,
Rayuwa kenan.
Rayuwa kenan, amini na zai ɓata
Na ga kaya fa, kaya ya sauka, na gode wallahi. Na gode, Allah ya ƙara arziki. Yawa, sai an jima. Yawa.
Gaskiya abinda na Balaraba ya mun bai kyauta mun ba.
Haba Malam Jamilu mai shago, ya za ka zo mu a fusace haka?
Ya zo ya karɓi min kaya, ya sake dawowa ya karɓa.
Ya sake dawowa, kai wanda irin sokon ina ne? Mutum ka bashi bashi, still ya zo ya ƙara karɓa, bai kuma biya na da ba.
Ina bin shi ₦5,000.
5,000?
Bai kawo min ba.
Kwata kwata ai kayan 1,000 ya karɓa ko?
Ya zo ya karɓi, ya sake karɓi na biyu kenan. Ya ce kuma kai za ka biya, saboda haka ni ban yadda ba.
Wato kun ya ce maka ni zan biya.
Ya zo ya sake karɓa, ya ce kai za ka biya, saboda haka ni ban lamunta ba. Duk yanda za a yi, ni kai na sani, kai za ka biya ni kuɗi na. Yawwa.
Malam Jamilu mai shago, gaskiya ka je ka nemi na Balaraba duk inda yake biya ya baka kuɗin kayanka. Gaskiya ni ba zan iya baka ba. Gaskiya.
Gaskiya ni tun da dai haka ne zan je in ɗau mataki. Ni kai na sani, saboda haka ba ruwana. Yanzu za ka ji sammaci gurin hukuma. Yawwa, zan ɗau mataki.
Malam Jamilu, zo mana, haba Malam Jamilu mai shago.
To in ji dumus.
Ai Malam Jamilu, in ka kai ni wurin hukumar na, ai mutunci na, hukumar na tana ganin mutunci na.
To in ji dumus.
Muna manya a gari kuma a dinga kai mu wurin hukuma. Nawa kace?
5,000 ne kuɗin.
Ok, to bari in baka 6,000, in wani ya zo a bashi sadakan 1,000. An mu da abin da hanya ta, ai ba san shi muke ba. Ai ba san shi muke ba ko?
Kuɗi sun cika.
To shikenan, sauka lafiya. Kan Allah ya tsare. Kai. Wannan da ma 1,000 na ba abokin na na Balaraba, wallahi da shikenan. Amma an zo an ja mun asaran 6,000. Allah ya kyauta. Da ma 1,000 na ba da ya fa an wuce wurin.
Alhaji Hussein ne yayi. In ba ku yi sharan masallaci ba, ai kwai na kasuwa.